Labarun duniya.
Najeriya za ta shiga cikin ƙungiyar BRICS. Isra'ila za ta saki Falasɗinawa kimanin 2,000 a musayar fursunoninta da Hamas. Lebanon ta buƙaci Isra'ila ta gaggauta janye wato dakarunta daga kudancin ƙasar. Najeriya ta amince da shiga cikin ƙungiyar BRICS ta ƙasashen da ke samun haɓakar tattalin arziki. A cikin sanarwar da ƙasar Brazil da ke jagorantar ƙungiyar a bana ta fitar, ta yi wa Najeriya maraba da ƙulla ƙawance da ƙungiyar da ƙasashen Rasha da India da China suka kafa a shekarar 2009, inda a shekarar 2010 ƙasar Afirka ta Kudu ta shiga ƙungiyar. Sanarwar da ta ƙara da cewa a matsayinta ta wato shida mafi yawan al'umma a duniya kuma ta ɗaya mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, Kana tana daga cikin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Najeriya na da wato manufofinta da suke kamanceceniya da sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar. Gwamnatin Brazil ta ce Najeriya na ƙara ƙarfafa alaƙarta da ƙasashen kudancin duniya da kuma sauya salon mulkinta, wanda hakan ke daga cikin manyan abin da gwamnatin Brazil mai ci ta sanya a gaba. A shekara ta 2024 ne ƙasashen Iran da Masar da Habasha da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka zama mamba a ƙungiyar ta BRICS. Kawo yanzu dai an miƙa wa Saudiya goron gayyatar shiga ƙungiyar, kana ƙungiyar ta buɗe ƙofofi ga wasu ƙasashen da su shigo. Akalla Falasɗinawa 1,904 ne ake sa ran za a sake su daga gidajen yari da ma sansanoni a tsawon lokacin tsagaita buɗe wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas. A yayin musayar kuma Hamas za ta sakarwa Isra'ila mutanen ta 33 daga cikin 98 da ta yi garkuwa da su a cikin makonni 6 da za a dakatar da yaƙin, wanda zai fara aiki a gobe Lahadi. A cikin wato a cewar gwamnatin Isra'ila, Falasɗinawa 1,167 daga cikin waɗanda za a saki ba su da hannu a cikin harin da Hamas ta ƙaddamar mata a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Sauran wato fursunoni 737 kuma an kama su ne bisa ƙananan laifuka da suka hada da jefa duwatsu a gabar yamma da kogin Jordan da kuma wato wasu da suka tsallaka iyaka ba bisa ka'ida ba. Kazalika za a saki wasu fursunoni da Isra'ila take tsare da su bisa manyan laifuka da suka hada har da kisa. A wannan Asabar ɗin ce dai Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar buɗe wato tsagaita buɗe wuta da Hamas. Hukuncin da ya kawo ƙarshen zaman zulumin da ake yi na yiwuwar fara aiwatar da yarjejeniyar a ƙarshen wannan makon, sakamakon yadda ministoci masu tsatsauran ra'ayi ke adawa da matakin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sabon shugaban ƙasar Lebanon Joseph ya ce ya zama wajibi Isra'ila ta janye daga kudancin ƙasar nan da ranar 26 ga watan Janairun nan da muke ciki domin cike sharaɗin tsagaita buɗe wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a bara. A saƙon da fadar shugaban ƙasar Lebanon ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya. A wata ganawa ta ce a wata ganawa a Beirut, shugaba Joseph ya jaddada wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa ci gaba da kasancewar Isra'ila a wurin ya saɓa wa 'yancin Lebanon da ma yarjejeniyar da aka cimma. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta fara aiki a ranar 27 ga watan Nuwamban bara bayan da ƙasashen Amurka da Faransa suka shiga tsakani ta buƙaci sojojin Isra'ila da su janye daga yankin cikin kwanaki 60. Kana Hezbollah ta kawar da dukkanin mayakanta da kuma makamanta daga kudancin ƙasar. Guterres ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin Isra'ila ta janye kafin wa'adin da aka ɗibar mata ya cika ƙarƙashin yarjejeniyar. Duk da cimma yarjejeniya, sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare, suna cewa Hezbollah ta yi watsi da yarjejeniyar, wadda dole su dakatar da kai hare-hare tare da janyewa daga kogin Litani da ke da nisan kilomita 30 daga iyakar Isra'ila. Shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya sanar da yin afuwa ga fursunonin siyasa 23 a ƙasar, kamar da kafofin yada labaran ƙasar suka ruwaito. Afuwar ta wannan lokacin na zuwa ne gabanin zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a makon gobe. Sai dai kuma ba a bayyana sunayen waɗanda aka yi wa afuwar ba a bainar jama'a, wanda hakan ya bar mutane cikin duhu na rashin sanin ko wasu kusoshi ne a ƙasar.
Akalla wasu mutane 200 ne aka yi wa afuwa a cikin watanni 6 da suka gabata domin share fagen fafatawarsa a zaɓen na ranar 26 ga watan Janairun nan da muke ciki. Shugaba Lukashenko dai na shirin ƙara tsawaita wa'adin mulkinsa bayan da ya shafe fiye da shekaru 30 kan madafun ikon ƙasar. A nan dai ako kuma ana dai ganin shugaban ba zai fuskanci wata adawa mai ƙarfi ba a zaɓen. Kana ya bayyana cewa bai ga fa'idar gudanar da muhawara ba yayin da ake ganin ma baya gudanar da yaƙin wato neman zabensa yadda ya kamata. Shugaba Lukashenko da kuma jami'an 'yan sanda sun murkushe dubban masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen shekarar 2020 da aka zargi cewa an tafka magudi a cikinsa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasar sun ce ana tsare da fursunonin siyasa fiye da 1,000, ciki har da shugabannin da suka jagoranci zanga-zangar da kuma wasu 'yan adawa da aka kama su a shekarar 2020. To labaran kenan zagaye na farko, ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
A yayin da a jamhuriyar Nijar wa'adi ko lokacin da gwamnatin ƙasar ta keɓe na sayan cimaka a hannun manoma ta hanyar sikeli ya kawo ƙarshe a ƙarshen watan Disamban da ya gabata. Duk da ma akwai damar a ƙara wa'adin wata guda a wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Manoman da ke ƙoƙarin aunar da tasu cimakar daga masu buhu ɗaya kan zuwa masu 'yan kwanoni ne ke kara kaina a cibiyoyin sayar da cimakar da aka buɗe. Da hakan ya sa ci gaba da aikin sikelin inda ake talala masa 'yan kwabbai nan take.
Mubarak nawa ya samu?
Wasu kilo.
11 kilo. Ko ke yi ka ɗana. Ko kawo baka garbe baka 50.
Wannan dai shine zai kasance maudu'in da shirin ciniki da masana'antu na wannan mako zai mai da hankali a kai. Sunana Larwana Malam Hamid, zan jagoranci shirin a wannan lokaci.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
To madalla. Lokaci mai tsawo ne dai manoman ƙasar suka kwashe suna buƙatar ganin gwamnati ta ɗora sikelin da zai kasance a hanya ɗaya tilo da za ta ba su damar cin amfanin noman da suka yi, musamman a shekarar 2024 da talakawan ƙasar suka sa ƙafa wando guda da tsadar rayuwa sakamakon takunkumin karya tattalin arzikin da ECOWAS ko da yawo ta kakaba ma ƙasar biyo bayan juyin mulkin sojoji a shekarar 2023, inda a ƙoƙarin maida ma kura aniyarta gwamnatin mulkin sojan ta ɗora sikelin a cibiyoyin da ta buɗe a manyan kasuwannin ƙasar da kawo yanzu adadin cimakar da gwamnati ta auna tsakanin gero, dawa da kuma wake a yankin da Magaram da ke zaman rumbun tsumin ƙasar ya tashi tan 1,993 da kilogram 477, wanda kuɗinsu ya tashi miliyan 499 da jika 23 da dala 130. Cikin miliyan 800 da aka keɓe da ke zaman kasan yankin. Wani mai suna Mamman Lawan na daga cikin manoman da suka sayar da tasu cimakar ta hanyar sikeli ya bayyana nasa dalilan.
Damana ta yi kyau. Manomi ya ga ko wata zaura ko wata budurwa haka ta burge shi ko an ƙara almishi. Eh mana ai bai yawa matsa a gidan ɗaya ko gidan biyu. A ta yi kawai a cika yanzu Allah ya ce kawai kai Allah shine mai yi. Amma mun ji daɗin ɗora sikeli da aka yi saboda Allah. In a ce a lokacin wannan ne yan kasuwa suke saye saboda Allah wanda ake cewa ƙato kayan noman banza. Kamar buhu 5 kenan da aka yi. To in da ne sai ka kai 15 ko 20, to ka kai 20 ko ai kaga babu noma kenan. Kiwon in an saida baya biya ba buƙatar da ake so, saboda shi yanzu kiwo naira ce ake saida dabbobi a kai Nigeria, naira kuma ta riga ta lalace.
Mubarak Mamman Nuri sarkin makaɗa da DW ta yi kicibis da shi a wurin sikelin a garin Murya, wanda kuma yake a jerin manoman da suka kawo cimaka, ya fara da bayyana irin cimakar da ya kawo.
Ni na kawo dawa ne, an samu 11 kilo.
Kilo 11.
Kuɗin shi ya tashi jika 2.50.
To Mubarak, me zaka yi da wannan kuɗi?
Sabida iyaye su samu abin da za su yi kamar haka dai wasu 'yan bukatu haka dai in za a yi ko na cikin gida.
To me yasa baka kai kasuwa ba?
Da kasuwa da nan farashin ba ɗaya suke ba.
Malami, kana iya ka gabatar mana da sunanka ko?
Sunana Ibrahim Abdulrazak.
Kai kawo yanzu cimaka ta nawa ka kawo ka saida a wannan wuri?
Zawwa ta biyu A kowanne na kawo aka bani jika 73. Da farko shinkafa muka taimaka siya, ita ce muke ci da sahe da dare kuma mu ci hatsi. Dawa da aka saida dan mu dan riƙe abin da yake hannunmu, abin da zai je ya zo na ba da abin da za a yi amfani da shi a cikin gidaje. Su wannan dalilai su yasa suka sa muka saida kayayyakin mu.
Kuma kuɗi kashi.
A gurin za a buga baka. Shi yahi ba kowa farin ciki wannan abu.
Suna na Saidu. Ina huta ne na ga wani ina ji ya ce min to bar to ni ma na da wata ilmin tuwa ce barin jan kawo ta jika 10 11 dala 50. Da baka in ka zo ka sai a nan gurin ka dan samu ka jujuya. Gaskiya mun ji daɗi sosai wannan taimakon da ake yi.
Dama na jima ina da wani ƙudiri, ina so in sayi keken hawa. Noman da nake dama dan in samu in cika wannan ƙudirin nawa ne na sayan velo da nake so in yi.
Isa Usaini.
Gashi yanzu muna ganin ka anan wurin sikeli, mi ka kawo?
Na kawo dawar gona. Na kawo sankanti kilo, an bani duzum da sankisa.
Jika 12.
Jika 12 da rabi. Farashi alhamdulillah. Sikeli gaskiya zai taimaka mu ƙwarai.
Yanzu wannan shine karo na farko da ka kawo?
Eh, shine karo na farko.
Wannan kuɗin me zaka da su?
Za mu je mu siyi masara ko shinkafa da shi.
Baka ka ba hatsi?
A ban ka hatsi ba. Allah Ubangiji ya sa damunar gaba ta zo da albarka. Gaskiya wanga sikeli ya taimaka ƙwarai ƙwarai.
Manoman dai na ci gaba da kai kawo a wurin awon sikelin. Mala Abubakar, ɗaya daga cikin manoman da suka kulla amana da wurin sikelin, da ya ce har yara ke gare shi 'yan aike, na tambaye shi ko me yake kawowa.
Dawa ce ne na haikawa gaskiya. Yanda ake sayan ta a nan a gari ba a sayan ta gaskiya, nan farashi yayi. Ko farashin na gari yayi, in muka kawo nan gurin mun san me za a yi da ita a nan. Na sai da ta kai ta jika 70 ma haka.
Me za a yi da kuɗin?
Wasu muna juya su kuma, amma ta ƙarshe da na zo na sayi siminti don gyara gidana. Tun da dai na yi wayo dai ban ji ba daɗin gwamnati irin ta bana da taimaka da rayuwar da ake, kuma da noman da muka yi na jin daɗi wanda an taimaka mu a cikin noman kanshi. Tun da an zo an raba taki, takin wajen jika kusan 30, an zo an baka shi a jika 5, ka je ka watsa gonar ka, ka samu amfani.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Kar da ku shagala, shirin na ciniki da masana'antu na zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. To ko bayan bukatun da suka tilasta manoman sayar da cimaka ta hanyar sikeli, wanne ne burin Abdulrazak bayan sikelin nan gaba?
Gaskiya babban guri na gonakinmu da suke da matsalar taki, mu je mu inganta su da gyara da wannan tashin kura da noma na hannu da ake yi. Saboda abin da muka samu a gonar mun yi murna da shi, kuma muna so mu samu limkin shi.
Duk da ma dai a fili take a wurin sikelin ra'ayoyi da bukatun da ke tilasta manoman sayar da cimakar sun sha bamban. Anya Mala Abubakar, kuna ganin akwai manoman da ke sayar da cimaka don su yi aure?
Da haka ne wasu suke yi. Maimakon mutum abincin da ya yi na noma da ɗan kuɗin da ya samu ya tanadi abinci ya ajiye, iyalin da yake tare da su ya kama su, don saboda inda akwai abinci hankalin mutum zai kwanta. Mun kai sai da ma arman ma yanzu ai ya ragu.
Sai dai in yaro zaka ma.
Ka yaron ma yanzu wuce aiki. Sai in Allah ya kawo wata shekara ɗai in ba dan bana ma da ake taimakawa ai wuyar da ta yi yawa.
Abakar Idris da ke zaman wakilin gwamnati mai kula da awon sikelin a babbar kasuwar gundumar Murya, a lokacin da suke cikin aikin na tambaye shi, shin anya suna samun cimaka daga hannun manoma, kuma ya tsarin ike ne?
Alhamdulillah, ana samu kaya, muna samu kadan kadan. Mutane vraiment sun gane, ta kai sensibilisation labari ko ina, mutane suna zuwa mana ko ina ma cikin department ɗinmu suna kawo mana kaya. Da hasi da dawa duk kuɗin su guda ne. Kilo duka a dala 50 ne muna siye. Shi wake ne ya dan bambanta, kilon shi ya kai 50 da dala 4. Kilo 100 shine ya zama jika 27 ne. Amma hasi da dawa buhunan da muna sa kilo 50 50 ne, wato 12 da rabi, kilo 100 ya kai jika 25 ne. Suna zuwa wani da buhu biyu, wani da buhu uku, wani har da buhu biyar shidda ma, wani kuma da tiyan shi biyu. Alhamdulillah suna zuwa suna bakin ƙoƙarin su. Ƙwarai ƙwarai ranar kasuwa mun samu. Kuma a kasuwoyin nan na kauye ma wani bi an je kaman kasuwan garin sarki ko kasuwan gada, alhamdulillah sai bon mun yi nisa a cikin aiki.
Manoman me suka kawo muku?
Yawancin sun sai da dawa, tunda waken ba su kawo mana yadda muke so, hasi ma ba mu samu yadda muna so a gare su. Mun ce musu kayan ba mai kyau ba za mu sai, suka ce a sun san kayan nan dama a gare su zai koma kanan bai wasu kawo marasu kyau.
Mun gani dawa ta yawa shaf, me ya ka haka?
Eh to kun san bana cikin kasuwa dai ina tsammani hasi kuɗin shi ya wuce na yanda muna sai, to shine ya bambanta kaɗan, dan shine sana kawo dawa.
A nan kuma masu awon sikelin ne ke ci gaba da killance buhunna tare da aikin juye tsaba daga buhunan manoman da suka sha rana zuwa sababbin fatin buhunna da masu awon sikelin suka tanada. To amma duk da babu 'yan farar hula cikin tsarin sikelin, kowace shawara 'yan wasan murya ta bakin Lawal Sani Zabai ka iya bayarwa ga manoma game da batun sikelin?
Su gane da cewa wannan abu da gwamnati ya yi don taimakon kansu ne. Sun yi noma, sun samu amfani, za su kawo su sayar da daraja don su amfani kansu da kansu. A da manomi yana samun amfani, to amma bai sayar shi da daraja kamar yadda gwamnati take saye a yanzu. Duk abin da suka noma suna sayarwa, suna kashe kuɗin ba tare kuma da ya ba musu bukatunsu ba. Talaka su ƙara ganewa wani ɗan bambancin farashi kaɗan daga wasu daga cikin abun masarufai da ake noma na gona kale ba su dama su riƙa guzal wannan abun. Wannan abun gwamnati in ta ajiye ma hallo su ne zai amfana.
A wurare da dama dai cimakar dawa ce manoman suka fi kaiwa wurin wannan sikeli. To masu sauraro, a nan ne za mu dasa aya. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen hidimar haɗa shirin, ni da na gabatar, Larwana Malahami, ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na DW.
Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Hada-hadar kasuwar doya dai na ci gaba da kankama a cikin kasuwannin birni da karkarar jihar Maradi. Sai dai Hausawa suka ce wai shekara ba ta gadon shekara. Sanin kowa ne dai shekarar ta bana ta shigo da ƙalubale iri-iri a fanni daban-daban na rayuwar al'umma. Kama dai daga matsin tattalin arziki da ya haddasa karamcin abin hannu ga jama'a da kuma tsadar rayuwa ga kuma hanhawa farashin kayayyakin masarufi. Danshin halin da kasuwar doya take ciki a birnin Maradi a wannan lokaci, DW ta tuntuɓi Alhaji Abubakar Ibrahim, ɗaya daga cikin shugabannin masu saye da sayarwar doya a babbar kasuwa ta birnin Maradi.
To alhamdulillah za a ci, tunda yanzu bisa ga yanayin da ake ciki dai kowa sai yanayin da ake ciki ta ɓangaren tashin abubuwa na farashi hakan ga. Amma da haka dai alhamdulillah yana nan muna yi kamar yadda muka saba.
Tana shigowa.
A tana shigo alhamdulillah, ai dai kana ganin gaba idan kan zaga nan duka ana saukewa kuma masu ɗauka suna ɗauka.
Daga ina kenan doya take shigo?
Eh, daga Najeriya ne. Duk da ke shigowa mafi yawanta daga Najeriya ne. Tun da gwargwadon hali kana ganin ta ga ta nan tabarakallah ana saukewa ana ɗauka. Masu ɗauka suna ɗauka, masu loda suna loda. Ya alhamdulillah.
Yaya farashin ta?
To gaskiya dangance da sayar da sayarwa sai mu ce alhamdulillah. Muna ana sayar da ƙwarya, ana sayar da rabin ƙwarya, ana sayar da kuma rabin rabin. Ƙwarya kamar guda 100. Rabin ƙwarya shine guda 50. Rabin rabin kuma shine guda 25. Eh, farashi ya danganta, akwai maiya, akwai ƙanana kuma akwai ƙasa ƙasa da ita.
Kasuwar doyar dai na cikin yanayi na hanhawar farashi saboda dalilai da dama, amma duk da haka kasuwancin doyar dai na samun ci gaba a birnin Maradi, cewar Alhaji Abdul Samadu, shugaban ƙungiyar masu sai da doya ta jihar Maradi.
Ko ina akwai tashin hauhawar farashi kan hanya, kan mai da ake sha yayi tsada, harkar tsaro kaga ba direba duka kowane ke zuwa ba sai an yi tsada da shi a kin ta ya ɗauko. To duk wannan abubuwan su ne suka kawo farashi ya hawa. Kowa san dai akwai matsalolin tsaro musamman tsakanin mu da Nigeria. To shine wannan duk abubuwan su ne ummal dan a isan hauhawar farashi. Babban ci gaban da muka samu shekarun bayanan da shekara kusan 15 da suka wuce ko 20, 'yan Nigeria ne ke kawo mu doya nan. Amma yanzu yawanci mu duka 'yan nan ne gida mu ne ke zuwa muna odata muna kawo ta nan ne, kaga an samu ci gaba. Daga nan ne ana ɗaukar ta da ita irin su da kwaro, irin su caduwa, irin su mayayi.